بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم، حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Lahadi 24 ga watan Ramadana, hijira 1441, daidai da 17 ga watan Mai, miladiya 2020. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin firiya da tafsir juzu'i na biyu na Maulan Musa Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 182. Muna cikin Suratul Ma'ida, za mu tashi aya ta 110. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai mana fassara. Akaramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا، وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل، وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طائرا بإذني، وتبرئ الأكمح والأبرص بإذني، وإذ تخرج الموتى بإذني، وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر، ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا، وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل، وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير Bi'izni fatanfuku fiha fatakunu da'iran bi'izni wa tubri'u lakmaha wal abrasa bi'izni wa iz tukhrijul mauta bi'izni wa iz kafaftu bani Isra'ila anka iz ji'tahum bil bayyinat faqala alladhina kafaru minhum in hadha illa sihrun mubin. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya mana, yana gaya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yake ce masa: wazkur, ka tuna ya Muhammad sallallahu alaika wa sallam, iz qala Allah, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ya ce: ya Isa ibn Maryama, ya kai Isa ɗan Maryamu. Allah Tabaraka wa ta'ala yana yawan kiran Annabi Isa alaihi salatu wassalam a haka, wato domin ya nuna cewa shi ba ɗansa ba ne kuma shi ba kishiyarsa ba ne, bawansa ne, manzansa ne. Ya ce ka tuna lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: ya Isa ibn Maryama, ya kai Isa ɗan Maryamu. Huwa awwalu man yukhadabu yawmal qiyama. Annabi Isa alaihi salatu wassalam shine farkon wanda Allah zai fara magana da shi ranan tashin alkiyama, saboda kes ɗinsa ya fi na kowa girma. Wasu sun ce shi ɗan Allah ne, waɗansu sun ce shi Allah ne, waɗansu sun ce babarsa Allah ce. To shi yasa za a fara magana da shi, domin maganar da ta shafe shi tafi kowace magana girma a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Libalalati qaumi, dan me za a fara magana da shi ranar alkiyama? Saboda ɓacewar da jama'arsa suka yi ta yi girma ƙwarai da gaske, har suka ambace shi da cewa shi ne Ubangiji. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: uzkur ni'mati alayka, ya kai Isa ɗan Maryamu, kada ka manta da ni'imata a kanka, ka tuna ni'imar da ne maka, wa ala walidatika, kuma kar ka manta da ni'imar da ne wa mahaifiyarka, ka tuna da ni'imar da ne wa babarka, bi shukriha. Wato ya za ka tuna da ita? Shine ka gode wa ni'imar da ne maka, ka gode wa ni'imar da ne wa babarka. Saboda ganin ni'ima kurum godiya ce. Allah ya maka ni'ima ka ganta godiya ce. Allah da ta'ala yakan yi wa mutane ni'imomi da yawa ba sa ganin ta, sai su je suna leƙen ni'imar da aka yi ma wani wadda ko ushirin ushirin nasu bai kai ba. Allah Tabaraka wa ta'ala zai wa mutum ni'ima babba, amma sai ya kasa kallon ni'imarsa, sai ya daga kai yana kallon ni'imar wani yar kankanuwa wacce bata taka kara ta karya ba, kuma ƙarshe sai tashi sai ta kubci. Saboda shuhudun ni'imati shukrun, ganin ni'ima kurum godiya ne, sannan gode wa ni'ima shi kuma ni'ima ce. Ba kowa ba ne zai ga ni'imar da Allah Tabaraka ta'ala ya masa har ya iya godiya, sai idan Allah Tabaraka ta'ala ya masa ni'ima. An rawaito cewa Annabi Dawud alaihi salatu wassalam yana cewa: ilahi kaifa ashkuruka wa shukri laka ni'matun min indika. Ubangiji na, ya za in gode maka alhali wato ni'imar daga gare ka ne, godiyar kuma ita ma daga gare ka take zuwa gare ni. To da ni'imar da godiyar duka taka ce, to ya zan in gode? Sai Allah Tabaraka ta'ala ya masa wahayi, ya ce masa: al'ana shakartani ya Dawudu, yanzu kam ka gode min Dawud, tunda ka iya gane ni'imar ka tawa ce, godiyar da za ka yi min ma nawa ne, to ka gode min Dawudu. Sannan an rawaito cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tambayi Ubangiji tabaraka ta'ala, yake cewa: ya rabbi kaifa ashkuruka wa shukuri laka ni'matun ukhra minka wajaba shukru ala zalik. Ya Ubangiji, ya zan yi in gode maka alhali godiya ta gare ka ni'ima ce sabuwa daga gare ka zuwa gare ni, to ya zan yi in gode? Saboda haka godiyar ni'ima ita kanta ana buƙatar godiya a kanta. In Allah ya maka ni'ima ka gode, in ka gode ma ka gode. In Allah ya baka ni'ima ka gode wa Allah akan ni'imar, in Allah ya baka damar ka gode, ka gode masa akan ni'imar godiyar da ya baka. Shi yasa wato Allah ya ware waɗansu mutane ana kiransu alhammaduna saboda yawan godiya. Sai Allah ya masa wahayi da ya faɗi wannan, Allah ya ce masa: ya Musa, iza arafta haza faqad shakartani wa raditu anka. Ya kai Musa, idan har ka iya fahimtar wannan ka gane, to hakika ka gode mini kuma ni na yadda da kai. Saboda haka duk sanda bawa ya gano cewa ni'imarsa daga Allah take, to ya gode. Duk sanda ya gode, to kuma Sai ya ƙara godiya da Allah tabaraka ta'ala ya bashi ikon ya gode. Mawaƙi yana cewa wai iza kana shukri ni'matallahi ni'matun alayya lahu fi misliha yajibu shukru, fa kayfa bulugu shukri illa bi fadlihi wa in talat al ayyam wattasala al umru. Maulana Sheikh Ahmad Tijani zil qurbi wat tadani saqana Allah min faidi madadihi bi azamil awani yana cewa annasu kulluhum garqa fi bahrun ni'am illa annahum la yashkurun. Mutane da kake gani baki ɗayansu suna cikin tekun ni'imar Allah sun dulmiya, da sarki da bawa da malami da jahili da mai kuɗi da talaka da babba da yaro da mummuna da kyakkyawa da fari da baki da dogo da gajere da mace da namiji, dukkansu baki ɗaya suna cikin tekun ni'imar Allah sun dilmiya. Ba wanda Allah bai masa ni'ima ba. Duk yadda ka ga mutum, kai ko mahaukaci yana da ni'imar da sarkin garin ku bai da ita. Ba dan ni'imar ba, ba zai ci abinci a bola ya kwana lafiya ba. Sarkin garin ku ya ci abinci a bola ya gani in zai kwana lafiya. Amma ga mahaukaci Allah ya masa ni'ima, zai zo ya ci abinci ya ƙoshi, cikinsa ya dam dam, kuma ya koma gida ya kwana lafiya. Saboda haka Shehu Jihar radiyallahu anhu ya ce dukkan mutane baki ɗaya Allah tabaraka ta'ala ya dilmiyar da su a cikin tekun ni'ima, shi sai dai kash ba sa gode wa Allah da ya musu wannan. Me yasa ba sa gode wa Allah? Saboda Allah ne ce wa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne daga cikin bayina masu gode mini. Sai Shehu Jami'ar radiyallahu ta'ala na wardahu annabi amin sai ce wa iza arada Allah bi abdin khairan, wa iza arada Allah bi abdin khairan wa an yaj'alahu min khawas ibadihi arrafahu ma alayhi min an-ni'am wa alhamahu shukraha fa kullun mun'amun alayhi wal makhsus man shahada. Idan Allah tabaraka ta'ala yana so ya zaɓi bawa, Allah yana so ya mai da bawa wali, ko ya mai da bawa siddiqi, ko ya mai da bawa kudubi, ko ya mai da bawa fardi, ko ya mai da bawa jami'i, ko ya mai da bawa gausi, ba sa shi zai yi ta sallah ba, ba sa shi zai yi ta azumi ba, ba sa shi zai yi ta karatu ba, ba sa shi zai yi ta wani aiki ba. A ni'imar da ya masa kawai zai nuna masa. Tabaraka ta'ala ce bawa na kalli kalli abin da na baka. Da bawa ya zuba ido ya kalli abin sai ya cika da farin ciki. Sai Allah ya ce to gode mana. Da ya gode sai Allah ya zaɓe shi. Da godiya Allah ke zaɓin bayi ba da ibada ba. Da ibada yake kai bayi aljanna, da godiya yake zaɓar su ya kai su fada shi, ya ba su makamai da darajoji. Sai Shehu Jani ya ce to wa iza arada Allah bi abdin khairan wa an jalahu min khawas ibadihi arrafahu ma alayhi min an-ni'ami wa alhamahu shukraha. In Allah ta'ala yana so ya zaɓi bawa zai sanar da shi irin ni'imar da ya masa ne. Zai ce kalli ilimin da na baka, kalli waɗancan dubunnan jama'an duk jahilai ne, ba laifi suka yi mun ba fa, kai kuma ba wani ibada kai mun ba fa, gani ne ganin dama na ne na baka. To sai Allah ya sanar da bawa yanda zai yi gode, da ya gode shikenan sai Allah ya zaɓe shi. To haka nan sauran abubuwa na wadata da sarauta duk Allah tabaraka ta'ala zai iya nuna ma kanin babanka, ya nuna ma yayan mahaifinka, ya ce ka gani wannan sarautar ta gidanku ce, ga wan babanka ga kanin babanka duk ba su zama sarakuna ba, gashi kai na mai da kai sarki. Saboda ka gode, sai ya gode, da ya gode sai Allah tabaraka ta'ala sai ya hada mai biyu, ga wilaya ga sarauta, kamar Halifa Sarki Sunusi. To haka yake. A Allah tabaraka ta'ala ya gaya wa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ya ce masa ka tuna ni'imar da ne maka da ni'imar da ne wa mahaifiyarka. Saboda haka idan ka tuna ko kuma ka kalla ka gode mini. Iz ayyatuka bi ruhil kursi, ka tuna Isa lokacin da na karfafe ka, ƙawaituka na ƙarfafa ka bi ruhil kursi, da ruhin nan mai tsarki shine Jibrilu. Mala'ika Jibrilu baya rabuwa da Annabi Isa alaihi salatu wassalam a cikin halin tafiya da kuma halin zaman gida. Kullun Jibrilu yana tare da shi, kai ka ce ɗa da uba. Shi yasa ɗabi'un Isa alaihi salatu wassalam wato ya zama kala biyu ne. Ɗabi'arsa wato ta halitta tana kama da ɗabi'ar mahaifiyarsa Maryam, ɗabi'arsa ta ɗabi'a tana kama da wanda aka aiko da kalmar kun ya jefa cikin Maryam alayhi salatu wassalam, shine Jibrilu. Saboda haka in ka kalli Isa alayhi salatu wassalam a jiki zaka ga mutum, in ka kalli Isa alayhi salatu wassalam a ɗabi'a zaka ga mala'ika. Shine Allah tabaraka ta'ala ya ce to ka tuna wato ni'imar da ne maka da ni'imar da ne wa babarka, Ka gode wa wannan ni'ima. Iz ayyatuka bi ruhil qudsi, shine mala'ika Jibrilu, tukallimun nasa fil mahdi wa kahala. Tukallimun nasa, kana zantawa da mutane, wato ayyatuka fil mahdi, na karfafe ka tun kana cikin tsumman zanin goyo. Tukallimun nasa, kana iya yin magana da mutane, ɗiflan, tun kana kankani, alhali sai an girma ake yin magana, amma gashi ni na karfafe ka tun a cikin tsimman zanin goyo, na karfafe ka. Kaga shi idan Allah ta'ala ya karfafi Annabi Isa alaihi salatu wassalam a cikin tsimman zanin goyo, ya zarce dukkan wato mutane da suke wannan zamani, yana zanin goyo har ya iya magana, ya faɗi makamai da darajoji da Allah ya bashi. Ashe Allah yana iya ba wani wali dan gado, domin al'ulama warasatul anbiya'i, malamai magadan annaba ne. Idan wani wali ya faɗa ya ce wa qad tamma fathi inda mahdi wa qad ana jami'u rijalul gaibi ta taqaba'i, sai a ce sadaqata. Kaga ya iya yiwa Isa wiyil maqami kenan a wannan lokaci, Isa wiyil maqami. Annabi Isa Allah tabaraka ta'ala ya karfafe shi, ya karfafe shi bi ruhil kursi, tukallimun nas, ya ce na baka ƙarfin da kana iya yin magana da mutane, fil mahdi, tun a cikin tsumman zanin goyo, ɗiflan, kana yaro, wa kahalan, sannan kuma kana gwarzo, shi ma ayyatuka. Yufidu nuzulahu, wannan aya tana amfanar da mu, tana so ta fa'idantar da mu wato nuzulahu, sakkowan Annabi Isa, shine wa kahala, lokacin yana gwarzo, dan an ɗauke sama yana ɗan shekara 33 ne, shekara 33. Allah ya aiko shi yana ɗan shekara 33. Saboda haka manzancinsa da ayyukansa duka a cikin shekara 3 ne duka aka yi aka ƙare. Allah ta'ala ya ɗauke shi sama. Saboda haka zai dawo a matsayin gwarzo, zai dawo a matsayin gwarzo. In Allah tabaraka ta'ala ya tada wani wali ko ya tada wani bawan Allah, to ba a duba shekaru a ce wannan yaron ko wannan kaza. Annabi Isa alaihi salatu wasalam shekararsa 30 aka aiko shi, alhali shekara 40 ake aiko annabawa, amma shi yana ɗan shekara 30. Saboda haka in Allah ya saba wa ka'idar mutane ya gudanar da wani abu, a yadda kuro. To shine Allah tabaraka ta'ala yake gaya masa tukallimun nasa fil mahdi wa kahala. Wannan aya tana fa'idantar da mu nuzulahu, sakkowarsa, qabla sa'a, kafin tashin alkiyama, li'annahu rufi'a, domin Annabi Musa alaihi salatu wasalam Allah ya ɗaga shi sama, an ɗauke shi sama qabla kuhulati, kafin gwarzantaka, kafin gwarzantaka. Yana cikin samartaka aka ɗauke shi, zai dawo yana gwarzo. Kama sabaka, kamar yadda ya gabata, fi Ali Imrana, a cikin sura Ali Imrana. Wa iz allamtuka alkitaba, kuma Isa ka tuna ni'imar da ne maka wadda ban yi wa dubunnan mutane ba, wato lokacin da na koya maka iya rubutu, na sanar da kai attaura. Wa iz allamtuka alkitaba, ka tuna lokacin da na koya maka rubutu, ka gode mini. Alkitabata, Allah ya koya masa rubutu. Kana hasan alkhaddi, Annabi Isa alayhi salatu wassalam mutum ne ƙwararre wurin iya rubutu. Allah tabaraka ta'ala ya yi masa tajalli, ya zama ya koyar da shi iya rubutu. Annabi Isa bai taɓa koyan rubutu a hannun wani ba, amma idan ya yi rubutu to kowa mamaki yake irin kyawun rubutunsa. Kaga ana akwai bambanci da Annabi Muhammadu da Annabi Isa. Annabi Isa ya iya rubutu, ya iya karatu. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ana cewa bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Menene hikima? Ai a ce mutum ya iya rubutu ya iya karatu yabo ne, a ce mutum bai iya rubutu ba bai iya karatu ba zagi ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama shi nashi yabo ne, dan kasancewa fa Ahmadu fardun jauharun lan yuqassama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama fardi ne, makadaici ne, jauharun gol ne, lan yuqassama, ba a raba shi biyu. Duk abin da zai zama zagi a haƙƙin wani annabi, shi a haƙƙinsa yabo ne. Kaga da a ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya iya rubutu ya iya karatu, ya zo da waɗannan abubuwan na ban mamaki na Alƙur'ani, cewa zai a wani littafi ya gani, ku rabu da shi da Allah, littattafan annabawan da suka gabata anan yake gani. Ko ya ce ba ya iya rubutu ba, zuwa ya kwafo a cikin littattafan annabawa, a cikin littattafan suwa ne. Sai Allah ya ce to ka zauna haka, ba rubutun ba karatun, za ka zo da asiran rubututtuka da karatuttuka. Kaga da ya iya rubutu da ya iya karatu, dan makiya ƙwararru ne wurin iya magana, ballantana mahassada. Mahassadi duk inda ka fito zai fito, shi yasa shi mahassadi ƙyale shi ake yi ta hassadarsa kawai, amma kar ka bashi hujja ko wata magana. Mutumin da ya san ka sosai to.
To idan ka ce wai zaka kare kanka, zai bullo ta wani wuri kuma. Saboda haka Yahudawa sun san Annabi sosai, ya arifuna kama ya arifuna abna'ahum. Inda Annabi ya zo ya iya rubutu, ya iya karatu, za su gaya wa Laraba su ce duk wannan abin mamakin da kuke gani a cikin littattafan mu yake kwafowa, a wurin mu yake jin labari. Ai a cikin Attaura akwai abubuwa irin waɗannan, a nan ya gano, ya kwafo, ya rubuto, ya zo yake gaya muku. To amma in suka faɗa ka za ce ai bai iya rubutu ba. In suka ce ai wannan ilimin duka a cikin, sai a ce ai bai iya karatu ba. A'a, to a ina ya samu? Kaga dole a yadda Allah ne ya gaya mishi. To shine hikimar da ta sa shi Isa alaihi salatu wassalam Allah tabaraka ta'ala ya sanar da shi iya rubutu. Wa iz allamtukal kitaba, ka tuna yadda Ubangijinka, ka tuna yadda na koyar da kai iya rubutu. Kana Isa hasan al-khaddi, Annabi Isa alayhi salatu wassalam mutum ne wanda ya iya rubutu. Wani hikimata, sannan kuma ka tuna yadda na sanar da kai ilimin hikima. Wat Taurata, na sanar da kai ilimin Attaura. Wal Injila, sannan kai kuma na saukan maka da Injila. Duk wannan ni'ima ce da ne maka. Wato ma'anan ilimi shine in ka ce al-ilmu, ilimi na shari'a, al-hikimatu shine al-ilmul ma'khuzu anillahi bila wasitati, ilimin hakika kenan. Allah ya sanar da shi ilimin shari'a shine Attaura, Allah ya sanar da shi ilimin hakika shine Injila. Shine ma'anan wa iz allamtukal kitaba wal hikmata wat Taurata wal Injila. Na koya maka iya rubutu, sannan na sanar da kai wato hikima, na sanar da kai Attaura, na sanar da kai Injila. Wannan fa duk a filin kiyama ake wannan. Farko abin da za a fara yi kenan. Masu cewa Isa Allah ne duk gasu nan suna kallo. Allah tabaraka ta'ala yana gaya bawansa, wai ba ni ba ne na baka kaza ne? Wai ba ni ne maka kaza ne? Wai ba ni ba ne na baka kaza ba ne ne? Kaga tun a nan sun tabbatar sun gama, sun rushe. A Allah ne fa aka takure shi ake gaya mai wannan. Kaga a nan kowa zai tabbatar cewa Isa ba dan Allah ba ne, ba Allah ba ne, bawan Allah ne. Ga Allah yana magana da shi, wazkur ni'imati alayka wa ala walidatika iz ayyatuka bi ruhil qudsi tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan wa iz allamtuka al-kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil. Kana ya'rifu at-taurata, Annabi Isa alayhi salatu wassalam ya kasance wato ya iya karatun At-Taura har ya haddace, qabla al-Injil, kafin Allah tabaraka ta'ala ya saukar masa da Injila. Wa anzalallahu alaihi al-Injila, sannan daga baya Allah tabaraka ta'ala ya saukar masa da littafin Injila bayan ya riga ya haddace At-Taura. Ba da zalika, bayan nan, wa yastakhluqu min ad-dini, Isa ka tuna ni'imar da ne maka lokacin da kake kwaba tabo kai halitta da shi, ka hay'ati ɗairi, ka ƙera wata halitta mai kama da surar tsuntsu, tusawwiru suratan ka laifin waye wannan? Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya masa, ya ce to Isa ka tuna wato da irin ni'ima da baiwar da ne maka, istakhluqu min ad-dini, wato yadda kake kwaba tabo ka halicci wata halitta ka hay'atu ɗairi mai kama da surar tsuntsu mai tashi sama, tusawwiru suratan misal khaffashi, wato kana suranta wata irin halitta mai kama da jemagi, bi izini, da izini na. Kaga ko a nan ma ka san cewa Annabi Isa alaihi salatu wasalam ƙwararre ne, domin su Yahudawa suna taruwa su ce kai mana kaza, kai mana tsuntsu. To idan ya tashi yin tsuntsun, bai yin tsuntsu ƙarami, sai ya yi babba, domin jemage ba kamar shi a cikin tsuntsaye, babu tsuntsu mai ban mamaki. Na farko dai jemage bai da gashi, balle a ga fiffike yana tashi sama, fata ce kawai, wani abu ne kamar leda za ga yana tashi sama. Kuma shi awa 2 kawai yake gani, bai gani a cikin duhu, bai gani a cikin haske. In duhu ya tsanani jemage baya gani, in haske ya tsanani jemage baya gani. Saboda haka shi yana gani ne daga daidai lokacin da rana ta faɗi kamun duhu ya yi, kuma yana gani daga daidai lokacin da wato alfijir ya keto kafin rana ta fito. Saboda haka shi a rayuwarsa awa 2 kawai ke gani. Sannan jemage yana da haƙori, jemage yana dariya, sannan jemage ba ƙwan yake ba, haihuwa yake irin yadda sauran halitta suke, irin yadda mutane suke. Sannan jemage yana yin jinin haila.
So jemage yana da abubuwa, shine sai Isa alayhi salatu wassalam in ya tashi ya kwaba ƙasa, sai ya yi surar jemage, in ya yi numfashi a ciki ya sake, sai ya tashi sama. Sai ya tashi sama. Allah tabaraka ta'ala ce bi izini, duk wannan da izini na kake. Wato duk wani abu da za a gani na mu'jiza da izinin Allah ne, duk wani abu da za a gani na karama na wani wali da izinin Allah ne. Kar kai zagi, kar kai batanci, kar kai inkari. Ba mutumin ba ne yayi, Allah ne yayi, amma a hannun wannan bawa. Sai a duba a gashin bawan nan na Allah ne, me ya janyo har yake nuna irin waɗannan abubuwa? Idan mabiyin Allah ne, taqi ne, mustaqimi, to wannan wato karama kudura ce. In kuma annabi ne, wannan mu'jiza kudura ce ta Allah. Amma idan aka ga baya sallah, baya ibada, kuma ga saban Allah, to istidraji ne, ba karama bace balle mu'jiza. To shine Allah tabaraka ta'ala ce bi izini, duk wannan halittar tsuntsu da kake yi kai masa numfashi ya tashi sama, da izini na ne kake yi. Fatan fuku fiya, ka busa masa numfashi, fata kunu da'iran, sai wannan tabo da ka kwaba sai ya zama tsuntsu jemage, bi izini, da izini na. Akhbar Allah Isa, Allah tabaraka ta'ala yana ba wa Isa alayhi salatu wassalam ruhallahi, wanda shine ruhin Allah, annahum, cewa su ya atuna bi shay'in, wato suna zuwa da wani abu min addini. Su Yahuda za su zo da wani wato a tabo, suna zuwa da tabo, fa yusawwiruhu, sai su ba Isa alayhi salatu wassalam, sai ce kai mana tsuntsu, shi kuma sai suranta shi khaffashan, sai yayi jemage da shi, fayan fuku fihi, sai ya numfashi ya busa a cikinsa, fa ya diru, sai kawai ya tashi sama, bi iznillahi, da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Al-khaffashu, kaga jemage, akmalu duri, shine mafi cikar tsuntsaye, la risha lahu, bai da gashi, wala tabidu, kuma sannan shi baya yin kwai, inna ma talidu, jemage haihuwa yake yi, kama talidu haiwanati, kamar yadda sauran dabbobi waɗanda ba tsuntsaye ba suke haihuwa. Watar haida, sannan jemage yana ganin jinin haila, jemage tana ganin jinin haila. Wata bahaku, jemage tana yin dariya. Wata tubsiru fi zalami, tana gani a cikin duhu, wala tubsiru fi dau'i, ba ta gani a cikin haske. Akhbar Allah Isa ruhan Allah, Allah tabaraka ta'ala ya ba wa Isa ruhin Allah labari, bi annahu, cewa shi idza sawwara dinan, idan ya suranta tabo, wa nafakha fihi, yayi busa cikinsa, ya kharju da'iran, wato tsuntsu yana fita, shifhal khaffashi, wato yana kama da jemage, hatta ya giba annasi, har ya faku daga barin ganin idanuwan mutane, fa yasqudu mayyitan, sai ya faɗi matacce. Farqan baina khalqillahi wa khalqil hadisi. Wannan shine ke bambance tsakanin halittan Allah da tsakanin wato halittan dan adam. Shi Allah idan yayi halitta zai ta rayuwa, zai ta rayuwa, zai ta rayuwa, zai ta rayuwa har sai lokacin ajali. Amma Isa alayhi salatu wassalam idan ya suranta tsuntsu da tabo, ya yi busa cikinsa, shikenan in ya sake shi ya tayi sama a gaban mutane, in yi nisa ya je inda babu mutane sai ya faɗi a mace, bai ci gaba da rayuwa. Sabanin irin yanayin halittan Allah tabaraka ta'ala. Shi Allah in ya halicci halitta, to zaka ga halittan nan ta tsayu daidai. Idan ka kalli wato dawakai, ko ka kalli raƙuma, ko ka kalli jakuna, za ka ga suna tafiya, ba yadda za mai jaki ya ce maka ka a yau muna cikin tafiya da jaki sai kafarsa ɗaya ta cire, ko kuma mai doki ya ce wallahi yau kawai muna cikin tafiya, muna cikin guje-gujen mu akan dawakai, sai doki na kafarsa ɗaya sai ta cire, ko mai raƙumi ya ce muna tafiya a sahara, kafar raƙumi na ɗaya ta cire. Amma masu ƙere-ƙeren motoci ko ba su gaya maka ba, kai da kanka za ka ce wallahi jiya muna cikin tafiya a mota sai taya ta cire. Kaga bambancin halittar Allah da bambancin halittar mutane. Halittar mutane wani abu yana iya kwancewa, taya za ta iya cirewa, motar ta faɗi. Amma doki ko jaki ko raƙumi ba da za a ce ana tafiya kafa ɗaya ta cire. Hatta shi kansa ɗan adam ɗin ba da za a mutum ya ce maka ka ai jiya muna tsakiyar gudu malam sai hannu na tsinke kawai ya cire, ko kuma kafata ta cire. Ba yadda za a yi haka, saboda notin Allah ba irin notin mutane ba, irin ɗaurin da Allah ke halittarsa ba irin ɗaurin da wani abu zai kwance ba, saɓanin sauran halittu a waɗanda ba na Allah ba tabaraka wa ta'ala. To shine Allah yake gaya masa wannan wata buri'ul akmaha. Isa, ka tuna ni'imar da ne maka, yadda kake Wato buɗe idan makahon da na halicce shi babu ido. Al'akmaha, makaho wanda babarsa ta haife shi babu ido. Al'a'ama, mai ido ya makance daga baya. To Isa yana warkar da wanda shi asalin haihuwarsa ma babu idan. Akwai wanda za a haife shi babu ido, Isa zai kama shi sai ya yanka ramin idan, ya yanka ramin ido, ya ɗebo tabo, ya mulmula, ya mulmula, ya tura a cikin idan, ya yi busa, sai kawai kaga ya zama mai ido. Shi kenan, sai ce je ka, ya je kuma ya ci gaba da rayuwarsa. To shine Allah ce Isa, ka tuna lokacin da ne maka baiwa, tubri'ul akmaha, kana buɗe, kana warkar da makahon da babarsa ta haife shi bai da ko ƙwaya a idansa, ka tura masa wato tabo, kai busa, ya sami ido ya rayu. Wal abrasa, sannan kuma kuturu wanda bai da yatsu, Isa kana yi masa yatsu ya zama mai hannaye, mai yatsu. Bi izini, duka wannan ka tuna da izini na kake yi. Iza utiya bi insanin, idan aka zo wa Annabi Isa alayhi salatu wasalam da mutum walida amma an haife shi makaho bai da ko ƙwaya idansa, au abrasa, ko an haife shi kuturu bai da ɗan yatsu, masahahu, sai Isa ya shafi wurin, fayabra'u, sai ya warke kawai shikenan. In mara ido ne sai ya ido, in kuturu ne sai ya yatsu. Wa istukhrijul mauta, Isa har yau dai ina ƙara tuna maka, ka tuna irin baiwa da ni'ima da ne maka, ina tuna maka ne ba dan gori ba, dan ka gode. Istukhrijul mauta, lokacin da kake fitar da matattu, min quburihim, daga kaburburansu, bi izini, da izini na. Kana yuhyil mauta, Annabi Isa alayhi salatu wasallam ya kasance na raya matattu. Wa iskafaftu bani Isra'ila anka, Isa ka tuna ni'ima da baiwa da ne maka ba dan gori ba, dan ka gode. Ka tuna lokacin da na kame maka banu Isra'ila anka, dan kada su cutar da kai, hina hammu bi katlika, lokacin da suka yunkura domin su kashe ka. Wa izji'tam bil bayyinati, lokacin da ka zo musu da hujjoji da mu'jizozi da ayoyi bayyanannu. Fa qala allazina kafaru minhum, sai waɗanda suka kafirce daga cikin su dan hassada sai suka ce in haza, wannan abu da kake yi ba mu'jiza bace, ba daga Allah ba ne. In haza allazi ji'ta bihi, wannan abu da ka zo da shi ba wani abu ba ne illa sihirun, sai face sihiri, mubinin, wanda yake bayyananne.
وإذا أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idza wahaytu ila al-hawariyina an aminu bi wa bi rasuli qalu amanna washhad bi annana muslimun. Wato wa iz awhaitu, sannan Isa ka tuna irin baiwa da ni'ima da ne maka, ina tuna maka ne ba dan ina maka gori ba, ina tuna maka ne dan ka gode. Iz auhaitu, lokacin da ne wahayi, ilal hawariyina, zuwa ga mutanen naka, wato muƙarrabanka, sahabbanka, wato ne musu wahayi, amartuhum ala lisanihi, amartuhum ala lisanihi, wato Allah tabaraka ta'ala ya yi wa hawariyawa wahayi, ya sanar da su akan harshen Annabi Isa alaihi salatu wasalam, an aminu bi, na ce da su ku yi imani da ni, wa bi rasuli, ku yi imani da manzona Isa alaihi salatu wasalam. Qalu amanna, sai suka ce mun imani bihi ma, da Allah da Isa alaihi salatu wasalam. Washhad, kuma ka shaida, bi annana muslimuna, cewa mu miƙa wuya mun yi imani. Wato a nan kaga wahayi ya kasu kaso biyu kenan. Ana cewa ba a yi wa kowa wahayi sai annabawa ala nabina alaihi salatu wassalam. Shine Allah tabaraka ta'ala ke gaya mana a nan cewa mu sani Allah tabaraka ta'ala yana yin wahayi wato ga bayinsa waliyai ko kuma bayinsa zababbu waɗanda ya yarda da su. Domin wahayi ya kasu kaso biyu ne, akwai ko kuma kaso uku ma. Wahayi ya kasu kaso uku ne: akwai wahayin bila wasiɗatin, akwai wahayul ilhami, sannan akwai wahayul irsali. Wahayin bila wasiɗatin wannan na manzo Allah ne shi kadai. Fa auha ila abdihi ma auha. Nan mala'ika li waqtun ma Allah la yasauni malakun muqarrabun, la yasauni fihi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Ina da wani lokaci tsakanina da Allah Tabaraka wa ta'ala, babu wani mala'ika duk girmansa, babu wani manzo Duk kusancinsa da Allah tabaraka ta'ala, wanda ya isa ya kusance ni a wannan lokaci da nake ganawa da Allah. Allah yana yin magana da annabi direct, ba ta hanyar mala'ika ba, ba ta hanyar wata halitta ba, shi da shi. Saboda haka wannan ana kiransa wahayun bila wasidatin. Sannan akwai wahayi wato na biyu, shi kuma wannan a wahayin bila wasidatin ɗin nan shine wahayin da ya shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai wani wahayi shi kuma ana kiransa wahayul irsali. Wannan wahayul irsali ɗin nan shine wahayun min wara'i hijabin, shine wanda ake turo mala'ika ko kuma kamar wanda ake yin magana a jikin dutse ko akan itaciya, kamar yadda aka yi wa Annabi Musa, falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan, ko kuma wato maganar da Allah tabaraka ta'ala yi wa Annabi Musa a jikin itaciya. To sannan akwai wahayul ilhami, ana kiransa wahayu manamin, wahayu manamin, wahayu manamin, wahayi na bacci, wahayin ilhama. To wannan Allah tabaraka ta'ala ya keɓanci waliyai da shi. So babu wani abun mamaki idan Allah tabaraka ta'ala ya sanar da wani wali wani abu haka, kar a ce za a yi jayayya ko a ce za a yi inkari. Wa iz awhaitu, ka tuna lokacin da ne wahayi wato ilal hawari ne zuwa ga mukarrabanka, wato a sahabbanka hawariyawa, waɗanda kai musu ne musu umarni akan harshenka, sun ɗauka kake magana da su, alhali ni ne nake maganar amma da harshenka. Me na ce da su? An aminu bi, ku yi imani da ni, wa bi rasuli, kuma ku yi imani da manzona Isa. Qalu amanna, su suka ce mun imani bihi ma da su. Wa shahad bi annana muslimuna, kai shaida ya Ubangiji cewa mu ɗin nan mun miƙa wuya mun sallama.
إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. Wato wannan tambaya da hawariyawa suka yi wa Isa alaihi salatu wassalam a cikin wannan aya akwai ƙillatu adabin a ciki, akwai ƙarancin ladabi, akwai su'ul adab, akwai su'ul adab. Ko da yake ma'anar za ta iya zuwa ma'ana biyu. Abin da ya sa Allah tabaraka ta'ala yake ta maimaitawa abin da suke gaya mai, shi kuma yake maimaitawa, saboda masu ɗaukar Isa Allah ko ɗan Allah su bari. Shi yasa sai ka ji an ce iz qalal hawariyuna ya Isa ibn Maryama. Wanda ya ce Isa ɗan Allah ne, to kaji ya Isa ibn Maryama. Wanda ya ce Isa Allah ne, ai Allah bai da uba, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, sai a ce ya Isa ibn Maryama. To amma a nan a matsayin su na mabiya kuma sahabbansa, su'ul adab ne su riƙa kiransa da wannan sunan, su ce masa ya Isa ibn Maryama. Wannan su'ul adab ne. Mu kuwa alhamdulillah mun gode wa Allah, mun gode wa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da suka koyar da mu yadda suke kiransa ko da yaushe. Yadda Allah yake kiran manzo Allah haka su ma suke kiransa. Allah ya koya mana la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Allah yana kiran annaba da sunayensu, tsirarar sunayensu: ya Adamu, ya Nuhu, ya Ibrahimu, ya Musa, ya Isa, ya Zakariya'u, ya Yahaya, ya Daudu. Amma bai taɓa cewa ya Muhammadu ba. Sai ya ce ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyu, ya ayyuhal mudassir, ya ayyuhal muzammil, ya sin wal qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. To wannan sai ya zama sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in za su kira shi sai su riƙa cewa ya nabiyallah, ya Rasulallah, ya habiballah. Mu ma kuma da muka zo daga baya sai ya zama mu ma ba ma iya kiransa haka, sai mu riƙa cewa ya Rasulallah. Ko salati za mu yi masa mu cewa muke Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, ba ma iya kiran sunansa tsirara. Shehun mu Shehu Tijani radiyallahu anhu, Allah ya kara mar yadda, shi kwata kwata ma in zai kira manzo Allah cewa ke sayyidul wujudi, sayyidul wujudi, haka yake kiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To saboda haka ne ake gani Allah tabaraka ta'ala ya girmama mu, ya kaddara mu, ya girmama al'amarin mu saboda girmama mai girma da muka yi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To su'ul adab ɗinsu a cikin wannan ayar guda biyu ne. Su hawariyawa sun yi mummunan ladabi guda biyu. Na farko, Da suka kira shi ya Isa ibn Maryama a matsayinsa na shugabansu kuma annabinsu kuma manzo kuma ulul azmi kuma ruhul lahi, amma suke ce mai ya Isa ibn Maryama. Ya kamata su kira shi da ya Rasulullahi ko ya Nabiyallahi, amma suka kira shi da wannan. To su'ul adab na farko kenan. Su'ul adab na biyu, wannan Allah ya shafa. Hal yastadi'u rabbaka, hal yastadi'u rabbuka, hal yastadi'u rabbuka, wai shin ko ubangijinka zai iya? Kaga wannan mummunan ladabi ne. Wai shin ko ubangijinka zai iya? Wannan duka yana daga cikin ƙarancin ladabi. Shi kuwa ladabi rukuni ne mai ƙarfi a cikin addini, sannan ruhi ne a cikin sufanci. Ruhi ne. Duk mutumin da sufancinsa babu ladabi a ciki to gawa ne. Ladabi shi yasa suke cewa likulli waqtin adabun, at-tasawwuf kulluhu adabun, likulli waqtin adabun, wa likulli halin adabun, wa likulli maqamin adabun. Faman lazima al-adaba balaga mablagur rijali. Shi Ibrahim Kaula radiyallahu anhu yana cewa fal adaba al adaba ya za salik fa innahu al babu li kulli salik. Saboda haka duk abin da zaka yi, ka zama mai ladabi a gidanku, ka zama mai ladabi ga babanka, ka zama mai ladabi ga babanka, ka zama mai ladabi ga yayyanka, ka zama mai ladabi ga yan uwanka, kawunnanka, baffanninka, makwabtanku, danginka, abokan babanka, abokan yayyanka, har ta kai ma abokan yayyanka ko abokan baba su riƙa tunani ko dan sun isa ne kake girmama su. Ba sa wani ladabi ne na sufanci, tun da har suka zama abokan yayyanka ko abokan babanka, to suna da minna a kanka. Wannan bai gwada cewa su ƙetare wannan martabar ta cewa su abokan yayyanka su gudanar da wani abu na sirina ka ba. In suka yi wannan kuma, in ka ba da ƙoba kai ka ja, a ka ba su haƙƙinsu na yayyanka ne ko kuma na iyayenka ne su. Waɗannan sun cancanci ka durƙusa ka gaishe su saboda suna da minna a kanka. Amma kuma kar su ƙetare su ai ɗanmu ne, ai babansa abokinmu ne, ko babansa ƙaninmu ne, saboda haka bari mu aikata wani abu wannan, ba a ba su wannan damar ba kuma. To shi yasa ake so duk mutumin da yake bin hanyar sufaye ya zama mutum mai ladabi a wurin rayuwa ta duniya, hatta wurin cin abinci ana so a wanke hannu. Idan za a ci abincin a sa hannun dama, sannan kar a ci abincin ciki ya dam dam. Walam yatawarra an halalin walau hala walam tulfihi fi galibil waqti yashba'u. Wanda kake koyi da shi ba a taɓa samun shi mafi rinjayen lokaci ya cika cikinsa dam dam ba, sallallahu alaihi wa sallama. To shine a su waɗannan hawariyawa, Allah tabaraka ta'ala ke gaya annabi Isa alaihi salatu wassalam, uzkur Isa katina iz qala al hawariyuna, lokacin da hawariyawa wato sahabbanka na kusa kusa suke cewa da kai, ya Isa ibn Maryama, ya kai Isa dan Maryamu, hal yastadi'u rabbuka, shin ko ubangijinka zai iya, hal yaf'alu, zai iya aikatawa? Qira'atani, wannan ƙira'o'i ne guda biyu. Hal yastadi'u rabbuka, hal tastadi'u rabbaka. Hal yastadi'u rabbuka, shin ko ubangijinka zai iya? Hal tastadi'u an tas'ala rabbaka, Isa, shin ko za ka iya ka roƙi ubangijinka? Kaga wannan shine ladabi. Shi ma ɗin idan an kai ƙololuwar ladabi shi ma su adab ne. Shin ko za ka iya? Ba a yadda annabi ba ne kenan. Ai ko wali ne kai da wali ne, ba za ka ce a akaran kallah shin ko za ka iya ƙetarar da mu wurin nan? A akaran kallah wallahi Boko Haram ɗin nan abubuwan su yayi yawa da yawa. A akaran kallah wallahi kidnappers ɗin nan al'amuran su wallahi akaran kallah coronavirus ɗin nan akaran kallah shin ko za ku iya ku ɗauke mana? Ai kaga wannan su adab ne. Ai kawai akram kullah, assalamu alaikum akram kullah, mun zo mu ziyarce ku ne wallahi, yan uwa ne ga nan mun zo mu gaishe ku, ga ma hadiya daga yan uwa daga gari gari duka suna gaishe ku. Akram kallahu mun tuba zuwa ga Allah, mun tuba akan harshen ku zuwa ga Allah. Akram kullahu a roƙa mana Allah ya ɗauke mana wannan masifa domin mun san matsayin uku a wurin Allah ya kai hakan. Wannan shine ladabi. Amma hal tastadi wa an tas'ala rabbaka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama'i, wannan su'ul adabi ne. A gani ko? Saboda ka kira'o'in biyu ne. Hal tastadi'u rabbaka, hal taqdiru an tas'ala rabbaka, shin ko kana da iko zaka iya ka roƙa mana ubangijinka? Aw hal yastadi'u, shin ko ubangijinka zai iya yaf'alu ya aikata?
Rabbuka, shi ubangijinka, an yi nazila, mai ubangijin zai an yi nazila alaina, zai iya ya sauko mana, ko kuma zaka iya roƙonsa da ya sauko mana ma'idatan, kaɓaki, minas sama'i, daga sama. Wato ma'anan ma'ida kamar irin a dining table da ake cewa, wanda Turawa suke yin ana fati. In kana kallon fama-faman Turawa, idan za a yi fati ba ana ajiye wani dogon tebur ba? Shin akwai abin da babu a wannan tebur din na abinci? Shi ake kira ma'ida. Duk tebur din da ya ɗauki nau'o'in kala-kala na abincin da duk abincin da ka ambata za a ce ga can, je ka sa hannu. In ka ce kaza ba a ce ga can. Taliya nake so gashi, makaroni nake so gashi, kuskus nake so gashi, naman kaji gashi, naman talotalo gashi, naman ɗawisu gashi, kifi nake so gashi, ƙaguwa nake so gata, naman rago gasasshe gashi, soyayye fa gashi, dafaffe fa, farfesu nake gashi. To wannan shine ake kira ma'ida. Shin ko ubangijinka zai iya ya sauko mana da kaɓaki, ko kuma kai za ka iya ka roƙa mana ubangijinka ya sauko mana da kaɓaki daga sama? Shine suke roƙonsa akan wannan. An yi nazila alaina ma'idatan minas sama, ya sauko mana da kaɓaki wato daga sama. Ƙala, sai Annabi Isa alaihi salatu wasalam sai ya ce lahum, da su, ittaqullah, ku ji tsoron Allah ya ku sahabbaina, ya ku jama'ana, ku ji tsoron Allah fiktirahil ayati, a cikin neman hujja ko dalili. Wannan ai neman hujja ne, ba ku yadda da annabtata ba, ba ku yadda kuma Allah ba ne ya aiko ni. Shi yasa ko muridi ne kaga yana bin wani wali, wai yana neman ya nuna karama, ko jama'a ne kaga sun yadda da mutum amma suna so kai ko kasawarsa suka gani suka ja baya, ba su yadda da shi ba. Ai kasawarsa mutuntaka ce, saƙon da yake tsakaninsa da Allah kuma wannan yana nan. Ba mamaki dan wali ya kasa a wani wuri ko wali ya faɗi a wani wuri, babu mamaki. Amma a lura shin saƙonsa, alaƙarsa da Allah yaya, tana nan? In wannan saƙon da yake zuwa masa daga Allah yana nan, to fa wannan ya gwada maka shi fa mutum ne, ba Allah ba ne, shi ba ɗan Allah ba ne, kuma shi ba annabi ba ne. Shi yasa ka ga abin da ka gani, amma alaƙarsa da Allah wannan tana nan daram dam dam. To neman mu'jiza a ce wai kamar yadda Laraba Maka suka nema annabi ya tsaga wata, annabi ya mai da dutsen Safa ya zama zinari da sauransu, wannan duka inkari ne. To haka sai Annabi Isa alaihi salatu wassalam da ya san haka sai ya ce wa jama'a sa, ittaqullah, kai ku ji tsoron Allah fa, fiktirahil ayati, a cikin nemo ƙirƙiro ayoyi na hujjoji ko dalilai. In ka yadda da wali, duk abin da ya yi karkace wai kana neman wani hujja ko wani dalili, wannan alama ne na inkari. In kuntum mu'minina, in kun kasance masu imani da gaskiya.
قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين.
قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. A buɗar bakinsu su waɗannan wato hawariyawa na Annabi Isa alaihi salatu wassalam, da suka ji Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya gaya musu wannan cewa ittaqullah, kai ku ji tsoron Allah fa, ku yadda kawai ni annabi ne daga Allah, Allah tabaraka ta'ala ne yake gaya mun sako, ni kuma in gaya muku, ku ji tsoron Allah, ku daina kirkiro wato wasu ayoyi ko neman hujjoji ko dalilai. Ƙalu, sai suka ce, nuridu, ai abin da ya sa muka roƙe ka, nuridu su'alaha min ajli an na'kula minha. Wallahi a kalla ai yunwa muke ji. Ba wai ba mu yadda ba ne, yunwa muke ji, mu so muke kawai mu ci abinci daga sama, amma ba wai ba mu yadda da kai ba ne, ba wai ba mu yadda da saƙon ka cewa daga Allah ba ne. A'a, abin da ya sa muka tambaye ka, nuridu an na'kula minha, so muke mu ci daga abincin sama, kaɓaki ya sako daga sama mu kwasa, wa tadma inna qulubuna, ba dan inkari ba, dan zuciyarmu ta samu natsuwa, kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake gaya Allah tabaraka ta'ala cewa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya tambayi Allah, kaifa tuhil mauta? Allah ce masa, awalam tumin? Ya ce walakin liyadma inna qalbi. To mu ma mun yi wannan tambaya ne ba dan ba mu imani ba, Mun tambaya ne don a sako mana da kaɓaki daga sama mu kwasa, sai zuciyarmu ta samu natsuwa. Mun faɗi wannan ne don zuciyarmu ta samu natsuwa. Wa tadma inna qulubuna, taskunu qulubuna, wato don zuciyarmu ta samu natsuwa, bi ziyadatul yaqini, mu samu ƙari a cikin yaqini. Domin yaqini kala uku ne. Ilmul yaqini, wannan mun same shi, mun same shi. Isa, mun yadda kai annabi ne, manzo ne daga Allah, domin kuwa mun ji daga gare ka. Yanzu abin da ya rage mana mu gani. Mun samu ilmul yaqini, yanzu abin da muke nema shine haqqul, muna neman ainul yaqini. Muna so mu ga kabaki daga sama. Idan muka hango shi ya to fa mun samu yaqini na kuru-kuru, mun gani. Kaga da mun ji mun yadda, to muna so mu kai makamin mun gani mun yadda. To idan abinci ya sakko, muka hango shi daga sama yana sakkowa ya zo gabanmu, to fa shikenan mun fa gani. Amma idan muka kwasa, muka sha maiko, muka gamsu, to mun samu haƙƙul yaƙini kenan. Saboda haka mun ji, mun gani, mun tabbatar. Muna neman ziyadatul yaƙini. Wani alama daga nan za mu san nazdadu ilmin, mu ƙara ilimi akan ilimi, an annaka qad sadaqatana, cewa kai hakika ka gaya mana gaskiya, fiddi'a'in nubuwati, a cikin da'awar annabta da kai. Wa nakuna alaiha min shahidina, sannan za mu kasance masu ba da shaida akan wannan annabta, akan wannan manzanci, akan wannan kabaki da ya sauko daga Allah da addu'arka. Lamma bayyanu sababan su'alihim, lokacin da suka yi Annabi Isa alaihi salatu wasalam bayanin dalilin sababin roƙonsu cewa a sauko musu da kabaki, an tunazzila alaina ma'idatan minas sama'i, to an yunazzila alaina ma'idatan minas sama'i, ayi suka gaya masa dalilin wannan roƙo. Kama Isa, sai Annabi Isa ya tashi tsam, wata wadda yi alola, wala bisa sufa, ya sa riga mai gashin dabba, wa salla raka'ataini, yi sallah raka'a biyu. Wannan yana daga cikin adabud du'a. Wannan labisa sufan nan shine irin rigar da sufaye suke sawa. Shine asali wasu suke cewa sufanci sa rigar fatar dabba, wasu kuma su ce sufanci wato tsayuwa sahun gaba idan ana sallah, kullum a sahun gaba, a same ka a sahun gaba in ana sallah. Wasu kuma suka ce a sufanci daga safa'i ne, tsarki. Takhalafa an-nasu fi sufiyya waqtalafu jahlan wa zannu annahu mushtaqqan min as-sufi, walastu amna hadha al-isma ghayra fata safafa sufi hatta summiya sufi. To yana daga cikin ladubban addu'a, in za ka yi addu'a kar ka ɗaga hannu kai ka kama addu'a, kar ka yi haka. Ka tabbatar baka ci haramun ba lokacin da za ka yi addu'a. Sannan ka je ka yi wanka. Idan ka yi wanka ka yi alola. Idan ka yi alola ka sa rigar da ka ɗinka ta da kuɗin halal. Ka sa rigar da ka ɗinka ta da kuɗin halal, kuma kar ka sa riga mai tsada mai daraja. Idan za ka je roƙo, duka masu maula ba sa zuwa da riga mai tsada. Mutum zai je maula ya yake zuwa? Yarkace yarkace ke, saboda wanda za a roƙa ya laɓa ya ji tausayin shi, ko ba haka ba? Ko ba haka ake zuwa ba? Saboda haka idan za ka je gaban Allah ka ci halal, ka ci halal, sannan kuma ka sa riga wadda take ba mai tsada ba, kuma wadda aka ɗinka ta da kuɗin halal, saboda ka ƙara nuna wa Allah ƙasƙancinka cewa kai fa ba kowa ba ne, kai fa ba komai ba ne. Sannan bayan ka yi alola ɗin, kai sallah raka'a biyu tukuna. Sannan ka ƙudurce a zuciyarka in Allah ya ga dama zai baka, in bai ga dama ba zai hana ka, amma dai kai kana so a baka. Kar ka zo daga baya ka zo kana to mun yi roƙon ma ya ce ud'uni astajib lakum, an roƙa an roƙa amma shiru. A da kake? Saboda haka ud'uni astajib lakum, ka roƙi Allah ne, amma kar ka ce wai dole sai an yi. A kar kai wa Allah wannan, kar kai wa Allah wannan. Saboda haka shine Annabi Isa alaihi salatu wasallam ya tashi ya sa riga ta fatar dabba, ya sallah raka'a biyu. Wa qala, sai ya faɗi hazar du'a, wannan addu'a. Qala Isa ibn Maryam.
قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.
آمين. يا ربي يا رب يا رباه يا صمد، وكن مجيسا لنا يا واحد الأحد، يا بر يا وتر يا أين المراد أجل، يا من لا له شفاء كلا ولا ولد، أجس أبيدا وفرج كربه أبدا، يا من لا شبيه له حقا ولا ند، أنت القياس لكل خائف وجل، يا رب يا حق يا من لا له ضد، فرج لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جددا محمد آله أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya ƙara lafiya.
وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.